Annabi Musa ya zo wannan bakin rijiya, ya tadda an yi hold up, an yi cunkoso, ga waɗansu mutane suna shayar da dabbobi ruwa, ga waɗansu 'yan mata guda biyu ne.
وجد من دونهم امرأتين تذودان.
Allah ya ce sai ga waɗansu 'yan mata guda biyu ta zudan. Wannan sai ya sa ya attracting Annabi Musa. Wannan sai ya sa idan mace tana so ta zama tana da quality da quantity da facility da ɗaukaka da karishma da kwarjinin, wato da haiba, in tana so ta zama a cikin addinin Musulunci, idan ta ga congestion, wuri ya tushe, kar ta yi wannan, ta yi irin na wannan 'ya'ya mata. Sai ta zudan, wato sai matan kawai sai suka ga sai Annabi Musa ya zo, yana zuwa ya ga waɗannan da suke shayar da ruwa a rijiyar, ga mata ga maza, an yi cucurundo, amma waɗannan 'yan matan sai suka shiga, suka ƙi su shiga cikin wannan cucurundo ɗin ta zudan, sai suna tare dabbobinsu kuma suna kange kansu. Malamai sai suka gano fiƙiu a wurin, suka ce da wannan ne ake gane matan aure. Idan matan aure suna tafiya, akwai bazawara, akwai budurwa, akwai matan aure. Idan suna tafiya a ciki, ga alamomin da ake gane matan aure kuma mutum mai kirki. Na farko, ka san mata ba sa rabo da rangwada da falli idan ana tafiya. In ana tafiya ya arama. Mata idan suna tafiya ɗan kaɗan, ana ɗan tafiya kuma ana hira, idan in ne daɗi ba wuya a ce ɗan ba hannu, sai daga yi haka na an kafa, ko kuma kaga ana tafiya ana ɗan bangaje juna, ko kuma kaga ana tafiya a ɗan yi buɗa ko a ɗan yi shewa. To malamai suka ce idan matan aure tana tafiya a cikin irin wannan team ɗin, ko da student ce, ko da ainihin wato a gida take, ko kuma ainihin ana tafiya ne za a je aure ko biki ko wani abu, abinda za ta yi in tana tafiya akan titi, yadda ake ganewa, ba ta tafiya a tsakiyar titi. In dai matan aure ne tana tafiya, siffan matan aure yadda za a gane ta, za ku ganta tana gefen shoulder, shoulder, gefen shoulder, ga drainage a gefenta, wato daga gefenta sai lambatu. Sannan kuma matan aure idan tana tafiya, ba ta tafiya tana waige-waige. Wannan baya daga cikin karishma.